Akwai maganar cika aljanna, amma ruwaya ta zo, amma bambancin aljanna ma'ana cika wuta, cikawa ce ta dan babu wuri a ƙet ta ƙet. Annabi ke ba labarin cewa aljanna Allah zai raba aljanna, a raba ma kowa komi, an ba su komi, ya samu su gidaje vid babu kowa, ga su nan an raba, an raba, ga su nan kurin kuma gidajen babu kowa ciki. Allah kuma zai bayan shi na musamman ya ba su wannan abu. A taƙaice da kina aljanna cikawa ce ake, ba irin cikawa ba ta babu wuri, kowa akwai mishi a taƙaice kurin. Yan uwa, a wannan rana Allah ke ba labarin masu imani babu wahala, ya ce hatta aljanna uzilfat, dan haji an ci dan aljanna bai shan wahala tahiya shiga gidan shi, za a kawo ta kusa inda babu wahala, ba nesa ba da gairu ba'id. Kuma za a ga musu daman wannan wa ita ce gida wanda Allah ya alƙawali ga dukkan bawa mai kiyaye dokokin Allah, mai jin tsoron Allah, man khashar Rahman bil ghaib, wanda ke jin tsoron Allah a fake. Yau mai mana a fake, wanda duk inda yake ya san da iya gudun taka dokar Allah. In akwai mutane waɗanda suna cikin jama'a ko a wani wuri mutanen ƙwarai ne, mutanen kirki cikin jama'a, amma daga sun canza wuri sai su canza gam, sai su tsaye gaba su ba ne kuma. To wannan duk mutum da ke da wannan halin kenan, duk inda kake ka san kana tare da Allah, Allah na ganin ka. In babu hadari ga ɗan adam bayyanar da nagarta a hili, idan ka ɓoye kai na banza ne, wannan haɗari ne iya cin halin munafukai. Wata ruwa nake ba Allah ita ga sahabbai, inni la'alamu rijalan min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi'amalin amsal jibal tihamata bida fayaj'aluha Allahu haba'an mansura. Qalu ya rasulullah sifu lana jalli min rasulullah. Manzo Allah kita sahabbai, na san da wasu mutane cikin al'ummata za su zo kiyama da ayyuka nagari, ita kaman duwatsun Tihama, zan zo Saudiya wajen kin Jidda, kaman duwatsun Tihama, duwatsu masu girma, za su zo da aiki nagari kuma bi da aiki na mai kyau. Sun zo da aiki mai kyau masu yawa, amma na bace Allah zai nike wannan aikin, a sheke aikin ya zama aikin banza, alhali sun je har kiyama da wannan aiki. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, in ji Sauban, ya manzon Allah, wa'annan mutane a siffanta mana su, ka aje muna cikin layinsu. Ya ce eh, cikin ku suke, komai da su kuke, har sallah da su kuke, har kiyamul layl, amma hadarin su walakin idza khalu bi marim la antakuwa, daga sun yi kwana inda suka da madaukan Allah ba ruwan su da haram da halak, daga sun canza wuri. Kenan kaga wannan canza metsa gwada kai na garin cikin jama'a, amma a haƙiƙa ba haka ba ne. In kai kwana to ko kai aiki da gobe kiyama Allah zai bice wannan aiki naka. Ɗan uwa, a wannan wuri Allah ke ba Allah ya ce a wannan rana ita ce rana da aka yi alƙawali ga dukkan bawa mai tsoron Allah a fake, mai kiyaye dokokin Allah, wanda kuma ya je ma Allah bi qalbi munib, zuciya lahiyayya mai tauhidi ga Allah subhanahu wataala. Allah zai ce udkhuluha bi salam, ku shiga cikin amincin Allah, kuma zalika yawmul khulud. Wannan rana ita ce rana domin ba a shiga aljanna a hutu. Allah ya ce lahum ma sha'u, duk abin da suke buƙata Allah ya musu tanadi. Yace waladaina mazid, bayan duk abin da ka sani an baka morewa komai, akwai wani ƙari da baka sani ba. Allah ya ce akwai ƙari na musamman. Wata ruwa Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, annabi kace masahabbai idan aka sa 'yan aljanna aljanna, Allah subhanahu wata'ala zai ce ya aljanna, ma'ana in ƙara muku. Haba Allah, me saura? Me ya saura zaka ba mu Allah? An huskar mu ta haske, ga ni'ima, ga komai, Allah ba mu rasa komai ba. Su suna ga cewa me zai saura, tabbas ba wani kayan daɗi da ya rage. Allah zai ana an ce abin da ya komi yayi aljanna, yayi daɗi, kayan daɗi daɗi. Yace a lokacin Allah sai ya buɗe hijabin shi, dibar Allah subhanahu wataala ya ta sa su manta da duk wani nima gaba ɗaya. Allah sa gobe kiyama maga Allah hili kiyama a cikin aljanna, amin. Allah sa mu gan shi, amin.